Dr. Abubakar Rema, minti 1.5. Minti 1.5, Dokta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa salatu wa salamu ala nabiyil karim, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna ji.
Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna kyakkyawar addu'a ga angaye da amare da iyaye angaye da iyaye amare, Allah sanya albarka. Wannan taro Allah sanya masa albarka. Nasiha ta ɗaya ce, mu rinka karɓan uzuri wa junarmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annabi mu yana karɓan uzuri ga al'ummarsa. Ya je da'awa a Da'ifa. A cikin da'awar, maimako a karɓa, aka haɗo shi da wawayen gari suka jejjefe shi. Amma da zai dawo sai ya ba su uzuri: Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi baki, sai matansa suka dafo abinci. Ɗaya daga cikin matan sai ta turo abinci, ya iso gaban manzo Allah tun ba a sauke ba. Ɗaya daga cikin matan sai ta turo yaron ta, ya zo ya buge hannun wancan yaron, sai abincin ya tuɗe, ƙwaryar ta fashi. Annabi ya ba da uzuri, ya ce: "Garat ummukum." Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisin Miqdad da ke cikin Sahihu Muslim, wasu sahabbai, Miqdad yake cewa ina tare da abokani guda biyu, mu uku kenan, mun fito muna nema wanda zai taimaka mana da abun da za mu ci, amma kuma sai ba mu samu ba, muka bi nema ba mu samu ba. Muka je muka iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muka gaya masa. Annabi yake ba a rasa nono ruga sai dai idan bai kwana ba. Yace ku zo mu je. Ya je da su a gida sallallahu alaihi wa sallama, sai ce ga awaki guda biyu, ku rinka tatsowa kuna sha, guda uku. Suna tatso wayannan awakin guda uku suna sha. Cikin shan da suke sai ya zama sun kasa kashi huɗu, su ko ne na da ɗaya, su uku, manzo Allah yana da ɗaya. Shi ko manzo Allah yana hitowa ne wajen hidima ga sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai ya zama wata rana sai shaidan ya zo iske Miqdad, bayan an raba shi ya sha, abokaninsa kowa ya sha, an aje mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ke cewa anya wai manzon Allah mi zai da wannan kyan madarar sha? Inda yake zuwa wajen sahabbai yan uwansa, ai suna samu su sha, saboda kai ana kawo masa yana sha, kai don Allah bari in shanye. Sai ya shanye rabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan tasa daga ba sai shaidan sai ya dawo, kamasali shaytani idh qala lil insani kufur falamma kafara qala inni akhafu Allah rabbal alamin. Sai shaidan ya sake dawo na ce masa haba, yanzu baka ga abun da zaka sha ba sai rabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai rinka sanya masa damuwa da bakin ciki, yanzu kuma ya kasa bacci. Manzon Allah ya dawo kamar yadda ya saba, ya je masallaci yi sallah, ya dawo, ko da yake buɗe ƙwarya sai iske an shanye madarasa. Sai ya ba da uzuri, sai daga hannunsa sama yake Allahumma at'im man at'amani wa aski man asqani. Wannan ta sa Miqdadu sai tunani cewa to yanzu kan ya ga addu'a annabi yayi, bari ya ƙoƙarin yayi wannan abun ko Allah zai sa Allah karɓi addu'a akan kansa. Ya ɗauki wuka zai je yanke akuya guda wanda yake tatsowar, sai ko da yake zuwa sai iske ko ce akuya cike da madara, sai ya tatso madarar ya zo ya kawo manzo Allah. Manzo Allah ya sha, sai da ya koshi, tabbar da ya koshi, yake shi ma ya sha. Suka sha suka koshi, sai manzo Allah ce me ke faruwa gare ka? Sai kawai sai ga Miqdad ya faɗi yana ta dariya, yana ta dariya. Sai ce ha wato hadhihi ihda sau'atika, wannan ɗaya ne daga cikin kurakuran ka, me ke faruwa? Sai ɗauki labari sai ya gaya masa. Sai yake ce ma me yasa to baka gaya mini ba aka tara yan uwanka kowa ya sha? Ake ni ban damu ba, in dai na koshi ka koshi ba matsala. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.